الحمد لله الذي خصنا بخير كتاب أنزل وشرفنا بخير نبي أرسل وجاء لنا خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنحون عن المنكر، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد ينقوى فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو muna biyar ga watan Almuharram, hijira ta babba ɗan babba farin jakada annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 11 ga watan bakwai shekara 2024 a wannan masallaci na Khalid bin Walid, inda muke gabatar da karatu cikin littafin shehun malami wato Shek Malam Habibu Abi Abdurrahman Habibu Ahmad Jibrin, mai suna wato a Tambihu Ulil Albab ala 575 150 qawlan min aqaid Abil Abbasi. Wato wannan littafi da muke ainihin wato karatu, wannan shine majalisi na 15 ga wanda suke da littafi a hannunsu, shafi na 96 daidai, shafi na 96 daidai, shafi na 96. An ga gurin? Shafi na 90 da an ga gurin ko? To malam yake faɗa cewa an ga gurin aiko? To malam yana faɗa cewa al-fasl al-khamisu al-kaunu kulluhu sifatullahi, cewa duniya gabaki ɗayanta sifa ce ta Allah, wa asma'uhu, sannan sunaye ne na Allah subhanahu wa ta'ala ala haddi za'amihim, gwargwadon yadda su suke faɗa wanda suke da alaƙa da Tijjaniya kenan, musamman cikin Jawahirul Ma'ani. Malam ya ce wa min hadhihi al-aqaid, daga cikin waɗannan aqidu waɗanda suka saba wa musulunci, qauluhu, faɗarsa shi Shehu Tijjani kenan, ya ce wa amma ta'arifu bi batinil uluhiyya, amma dangane da abin da yake shine ta'arifi akan baɗini na uluhiyya. Kaga suna cewa babu tauhidin uluhiyya, amma kuma suna amfani da kalmar uluhiyya din. Fa huwa lis-siddiqina wal arifina, wannan ta siddiqai ce da kuma arifai. Mun ce irin waɗannan istilahati din da suke amfani da su ya sha bamban da abin da kai ka sani a shari'ance. An gane? Siddiƙi mun san martaba ce ta huɗu daga cikin martaba ta mutanen kirki, amma tana da ma'ana a gurin sufaye. Haka nan arifi, al'arifu ismul fa'il ne na Arafa ya arifu, amma in suka ce maka arifi to wata magana ce kuma babba. Kharaqu hijabaz zawahiri, sun keta hijabi na zahiri, wa balagu min batinil uluhiyyati, sun kai a cikin baɗi na uluhiyya ila rutubati haqqil yaqini, zuwa ga wani matsayi na haqqul yaqini. Famal kaunu kulluhu indahum, ba komai ba ne duniya gabaki ɗaya ta ko halitta gaba ɗaya illa sifatullahi, fati sifar Allah, wa asma'uhu, da kuma sunayen Allah haƙiƙatan, haƙiƙa. Wannan yana ciki wanda mun san cewa yana daga cikin dalilan da yasa in ba ku sani ba suke yaƙar kasa tauhidi gida uku.
Ai mun faɗa mun ce tauhidi farko tukunna, imani da Allah da ake cewa kai imani da shi yana lizinta maka dole sai ka yadda da abu guda huɗu. Abu na farko, dole ka yadda cewa Allah akwai shi. Ɗaya kenan. To ta yaya za ka yadda cewa Allah akwai shi? Saboda mun sha faɗa maka ce asali Allah bai aiko annaba don su faɗa ma mutane akwai Allah. So da in ka ga fiɗirar ɗan adam ta yi ce ba Allah, to ƙarya ne. Bakin zai iya ƙarfin hali ya faɗa, amma wallahi zuciyar tana shi da cewa lokacin da yake cewa ƙarya ne ba Allah, shi ma ya san ƙarya yake. Shi yasa Fir'auna da in Musa wannan daga ƙarshe Allah sai da ya ce wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa ulwa. Sun yi musu da baki, amma wallahi zuciyar ta ƙaryata abin da bakin nasu ke faɗa sanda suke faɗa. Saboda duk mai hankali in ka ce masa ga gida ba wanda ya gidan, ba zai taɓa yadda ba. To ba yadda za a yi ga wannan halittar kuma sai a ce ba wanda ya yi ta, ba zai yi ba. Shi yasa annaba ba su zo don su faɗa ma mutane akwai Allah ba. A cikin suratu Ibrahim da Allah ya kawo takaddama, abin da ya kawo kenan cewa alam ya'tikum naba'ul ladina min qablikum, labarin wanda ke gaban ku bai zo ba, qaumu Nuhin wa Adid wa Samud walladina min ba'dihim la ya'lamuhum illa Allah. Allah ya ce ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati faraddu aydiyahum fi afwahihim. Kaga ɗaukar hannu su sa a baki alama ne na kwata kwata ba za su saurari abin da suka ake faɗa ba. Wa qalu, suka ce, inna kafarna bima ursiltum bi wa inna la fi shakkin mimma tad'una ilayhi murid. Mu muna kokonto. A qalat lahum rusuluhum, samanzanni suka ce masu, afillahi shakkun, dangane da lamarin Allah akwai shakka? Sun san cewa babu shakka, amma inda rigimar take, wa za a bauta ma? To wanka yadda Allah akwai shi, to dama na biyu da zai nuna maka cewa akwai Allah shine rububiyarsa. Mai rububiyarsa shine samar da halitta da babu, da samar da buƙatar ta, da kuma ɗaukan nauyin kulawa da ita. Shi yasa zaka ga Allah bai cewa a bauta mai a cikin Ƙur'ani sai ya faɗi dalilin da ya shi cewa saboda waɗannan dalilan ya yi kaza, ya yi kaza, to saboda su ya cancanci a bauta masa. Ba ka kawai ba. Wanda ya san Allah ko bai kawo hujja da dalili ba ya ce a bauta masa kaɗai, ya isa ya ce a bauta masa ku? Ya kai ya ce a bauta masa ku? To amma Allah subhanahu wata'ala sai ya zamanto sai ya kafa hujja da dalili na cewa akwai shi ɗin, shi ya samar da kaza, shi ya samar da kaza. Sannan Allah subhanahu wata'ala kuma sai ya ce ainihin wato a bauta masa. Wanda zaka ga Ƙur'ani cike yake da irin waɗannan hujjojin da dalilan da Allah ya cika da su. Da ya gama magana akan abin da ya shafi Annabi Lut da yadda ya ɗauki mataki akan al'ummar da suka ƙaryata shi, Allah sai ya ce qul alhamdulillahi, ka ce godiya ta tabbata ga Allah, wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Aminci ya tabbata ga Allah akan bayinsa da izaba. Abin da ya fara cewa shine Allahu khairun amma yushriku. Yanzu dan Allah, Allah shine mafi alkhairi. Shi yasa ku duba ku gani fa, hatta wannan lafazi na jalala ba shine sunan da yafi kowane yawa cikin Qur'ani. Akwai aya guda ɗaya da za ka samu Allah in ya tashi sai amfani da lafzul jalala irin wannan guda bakwai a cikinta. Shine inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min sulusil layli wa sulusahu. To wannan aya in ka ta karanta, wallahu yuqaddiru al-layla wan nahara, ita kadai ce aya a Qur'ani da Allah ya amfani da lafzul jalala guda bakwai a cikinta. Allah sai ya fara cewa Allahu khairun amma yushrikun. Yanzu dan Allah, Allah shine mafi alheri ko abin da suke sa ma Allah a matsayin abokin tarayya? Allah sai ya dinga tambaya, ya ce amman ja'ala al-ard, amman khalaqa as-samawati wal ard. Dalawa ya halicci sammai da ƙasai. Kawai a shigo da kai masallacin nan, sai an gama sai a ce maka kaga masallacin nan? Eh. To wallahi mutanen unguwan nan dai haka kawai aka waye gari suka ga masallacin nan da gini, ba a san wanda ya yi shi ba. Ka san Duk wanda ya janyo ka kawai ya ce maka wannan masallacin da mutane a unguwan nan, amma haka kawai aka waye gari aka ga masallacin nan da gini da komai, ba a san wanda ya gina ba, haka kawai aka masallacin nan, abin da zaka ce shine ku daure shi. Ya shiga me? To dan Allah ya za a yi a ce ita kuma duniyan nan da tsarin ginin sammai bakwai ɗin nan da ƙasai bakwai da abin da ke ciki, kawai sai a waye gari a ce haka kawai suka zo ba wanda ya kawo su. Shi yasa Allah da ya tashi sai ya ce amman khalaqas samawati wal arda, waye ya halicci sammai da ƙasai? Ɗaya. Wa anzala lakum minas sama'i ma'an, waye yake saukar muku da ruwa daga sama? Ɗazun nan na ga wani yana cewa saboda muguntar da ake da shi a Najeriya, billahi allazi la ilaha illa huwa, da akwai ministan ruwan saman da sai da izinin shi za a saukar da ruwa, billahi allazi sai ya ce a riƙe ruwa. Ko kuwa da akwai ministan iska sai ya ba da dama iskar za ta wata ya a shaƙa, billahi allazi sai ya ce a riƙe ta. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa anzala lakum minas sama'i ma'an. Yana cikin abin da za mu yi magana ƙarshen karatu. Yanzu wasu garuruwa fa yanzu ruwa fa sai dai in na sama ya zo su tara, maganar ruwan famfo ya zama tarihi ba. To ka gani, Allah yake faɗa cewa anzala lakum minas sama'i ma'an fa anbatna bihi hada'iqa zata bahjatin, muke fitar muku da shuke-shuke ma'abota banƙaye. Allah ya ce ma kana lakum an tumbitu shajara, ku ba za ku iya fito da bishiyar ba. Mai gona in ya je i buɗe iri i kawo isa, ba kawai kafa zai sa i rufe ba i koma gida. Dala tsuro da aikin shukar, ka shuka masara ƙwaya ɗaya ta fito ta goyo, ka samu sama da 700 ko 1000 akan shukar da kai ƙwaya ɗaya, aikinka ne? Wannan bai zama dalili ba ka yadda cewa Allah ya cancanci ya zama rabbu, ya samar da kai, ya samar da buƙatar ka, ya ɗauki nauyin kulawa da kai. Allah Maɗaukakin sarki cewa ma kana lakum an tumbitu shajara, ko ba za ku iya fito da bishiyar ba. Sai ya ce a ilahun ma Allah, yanzu dan Allah, Allah da yake wannan aikin ya kamata a haɗa Allah nan tare da wani? Sai ya ce balhum qaumin ya ajilu, kawai mutane karkace ma Allah suke ta inda bai kamata su yi mai ba, su karkace ma Allah. Sannan ya sake tambaya ya ce an man ja'alal arda qarara, lalawaye wanda ya ɗauki ƙasa isan ya ta matabbaciya, ta yadda girgizar ƙasa muna kallo a wasu guraren idan aka yi shi cikin minti 5 kana iya ganin unguwa kamar nan da ƙasar ta girgiza ta buɗe da gine-gine da komai kowa ya shige. Waye ya sanya ƙasa ta tabbata ba ta motsi, ta zamanto tana da amincin da mutane har gidan sama ma suna yi saboda kasada? Wani gurin sai kaga ayin gidan sama hawa 100 ma. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa sannan waje ala khilalaha anhara, ya kawo ƙoramu ya saka a ciki bayan ruwan sama wanda ya dace da abincin damuna, ga kuma ƙoramu wanda yake dacewa da abinci gaba. Waje ala laha rawasiya, sannan ya kawo kafaffun duwatsu ya sa. Waje ala, sannan Allah ya sanya bainal baharaini hajiza, tsakanin wa'ancan tekunan guda biyu akwai shamaki. Wa huwa allazi maraja al baharaini, Allah shi ya cakuɗa tekuna guda biyu, hadha azbun furatun wa hadha milhun ujajun, wa ja'ala bainahuma barzakan wa hijran. Allah ya kawo shamaki yasa ga ruwan daɗi kana gani yana tafiya, ga na gishiri yana tafiya, marajal baharaini yaltaqiya. Sannan kuma tunda Allah subhanahu wata'ala ya ce ba za su haɗu ba, har yau an kasa samun wanda ya je ya ƙaryata Allah ya haɗa su suka zauna. Ka je ka ɗibo a gabanka ka zuba, kana zuba za ka ga kowanne ya koma inda yake. Dan Allah in ba Allah ba ya sai wannan aikin. Shi yasa kaga sanda Qur'ani yake sauka, kafin su yi wani abu sai Allah sai ya ce wa annabi sai ya qulu sufaha'u minan nasi, nan gaba wawaye za su faɗa, za su ce kaza. To inda sun isa sai su ƙaryata Allah sai su ki faɗa. Amma wanda ya ce sai sun faɗa sai ya makure sai sun faɗa, wallahi ba sai su ki faɗa ba, kuma sai sun faɗa da. To shi yasa Allah madaukakin sarki sai yake cewa a ilahun ma Allah, yanzu dan Allah tare da Allah akwai wani Allah da ya kamata a haɗa shi da Allah ɗin nan.
Sai ya ce qalilan ma tadhakkarun, amma da kaɗan ne daga cikin mutane suke tunawa. Sannan ya ce amman yahdikum fi zulumatil barri wal bahri, wa yake shiryar da ku in kuna tafiya a tudun adduhu, akan tudu ko a teku? Kai ba za ka gane magana da ake na teku ba sai in kana da alaƙa da tafiye-tafiye a ruwa, sannan za ka gane magana da ake a teku. Wa man yursilu riyaha bushran bayna yaday rahmati, wa ke turo muku iska a faɗa muku cewa ga ruwan sama nan yana zuwa tun ruwan saman bai zo ba. Allah ya ce a ilahun ma Allah. Sai ya ce ta'ala Allahu amma yushriku. Allah subhanahu wa ta'ala ya wa girmama. Ku duba ku gani, sai ya ce yayi kaza, sai ya ce yayi kaza, amma ana samun wanda suke shirka da shi. Sannan ya ce an manya bada'ul khalqa, da Allah waye wanda ya kige kage halitta daga babu, thumma yu'iduhu, sannan zai mayar da halittar kuma. Wa man yarzuqukum minas sama'i wal ardi, waye yake ba ku arziki sama da ƙasa? Sai ce a ilahun ma Allah. Sai qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. In kana da hujjar da zaka iya kawowa cewa Allah da ke wannan aikin za a iya haɗa shi da wannan Allah ɗin, to in ka isa ka kawo hujjar taka, in ji Allah. Kun ga shi ne Allah fa, shi yake halitta ya samar da halitta daga babu. Amma kun ga wajen bauta Allah subhanahu wata'ala haka sai da ya dinga faɗan abu kaza ga dalilinsa, abu kaza ga dalilinsa, abu kaza ga me ga dalilinsa, dan a yadda. To menene dalilin da ya sa sufaye suke yaƙar tauhidin rububiyya? Me dalili? Saboda duk aikin da ka san Allah yana yi na kula da halitta da samar da ita da ɗaukar nauyin kulawa da ita, to gobe ko jibi ana iya ce maka wani shehi ma yana yi. Kun fahimci matsala? Ana iya ce maka wani shehi yana iyawa. Ba shi yasa kawai Shehu Ibrahim ya cika ba kawai sai ya ce tarani muradan la muridan wa innani liyal mulku wat tasrifu. Gobe alkiyama za a gan shi kowa shi yake nema a gurin shi, shi bai nemo a gurin kowa. Liyal mulku, ni nake da mulkin me za a yi. Dan Allah da wa yake da mallakan me za a yi dama alkiyama? Allah sai da ya fara faɗa cewa wato a al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat la zulma al-yawm. Kuma sai da ya ce limanil mulkul yawma, za a yi magana wake da mallakar wani abu yau. Dala amsar menene? To sai ga Shehu Ibrahim yana cewa liyal mulku wat tasrifu, kuma alkiyama shi yake da mulki da kuma mallakan mai za a yi. Ya hau kujeran Allah ko bai hau ba? Ya hau. Shi yasa sai ka ji ya ce saƙaniyar latifu na hawa kankan war rabbu a adani maqama kunkun. Wai Allah subhanahu wata'ala mai tausayi ya koshi ɓangaren kunkun, kuma Allah ya bashi matsayin kun fa yakunu. Shi yasa yake cewa in qultu kun yakun bila taswifi, in na ce abu zamo sai abu ya zamo ba tare da jinkiri ba. Wannan fa kujerar ko Annabi Muhammad wallahi bai hauta ba. Eh, muna nan bari akwai program ɗin da za mu fara da Abu Nusaiba da Gasa TV. Ai ba duk wata muguwar aƙida ba bugunta, mu dai ba za mu yi zagi ba ne, ba za mu kunduma ma shehinka zagi ba ko malaminka ko mu ce masa a'a. Amma an karatu ya zo za mu yi karatu mu ce to ga abin da karatu ice akan wannan, ko haka za ka dinga gani. Allah subhanahu wa ta'ala wani gurin sai ka ga ya faɗa. Me yake faɗa? Za ka ji yana cewa min ayatihi. Me da ma'anan wa min ayatihi? Shine daga cikin alamar da ke nuna cewa akwai Allah shine an khalaqakum min turabin, ko an halicce ku asalin ku daga ƙasa. Kamar yadda ya ce ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba's fa inna khalaqnakum min turabin, mun halicce ku daga ƙasa. Thumma idza antum basharun tantashirun, sannan sai ga kun zama mutane kuna yaɗuwa. Amma asalin daga ina? Daga ƙasa. Kenan samuwar ɗan adam a doron ƙasa ɗaya ne daga cikin alama na cewa akwai wa? Akwai Allah. Sannan ya ce wa min ayatihi, daga cikin abin da ke nuna cewa akwai Allah subhanahu wa ta'ala, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, halitta muku mata daga Jinsi irin naku. Allah da ya tashi ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wa khalaqa minha zawjaha. To wannan zauja din da aka halitta, Allah sai ya ce liyaskuna ilaiha. Shi yasa ya ce litaskunu ilaiha. Shi yasa kaga ko maskan da ake cewa, wanda shi jam'in sa shine masakinuhu wa masakinul wa sakantum fi masakinil ladina zalamu anfusahum. To ba a kiran gida a ce masa maskan sai in akwai natsuwa a gidan. Wurin da zaka zauna ka natsu ka na ba'a ka ji cewa eh ka saka ta kawala, to shine maskan. Wa sakantum fi masakinil ladina zalamu anfusahum. To da aka tashi sai aka yi mace halitta irin ka, kana da baki tana da baki, ido ido. Wasu ɓangare na halitta ne aka bambanta don kai ka zama namiji, ita ta zama wa. Yanzu da an kawo ta macen ɓauna an ce ita ce mataka, kasan za a turka-turka ku wallahi. Kuma wallahi da Allah ya ga dama sai haɗa, sai a ce kana mutum haka amma ta macen zaki ita ce matan. Eh, a to turka-turka ce ne kawai za a shata. Ba ka ganin taskiri ne na Allah subhanahu wa ta'ala yake sawa yaro ɗan ƙarami kamar wannan sai ga ya kora shanu 1000 sun mai biyayya an tafi. Amma ran da fa Allah ya ga dama yana iya turo saniya kwaɗe ta kora kuwa fa. Ba haka ba ne? Yaro ɗaya yana iya tura raƙuma masu yawa, amma ran da Allah ya ga dama yana so ya jarrabi mutane, raƙumi ɗayan ya tada hankali kowa sai ya gudu, kowa sai ya gudu. Dan ka gane cewa horewa ce ta Allah. To kasancewar a yi mace jinsi irin ka, Allah ya haɗa alaƙa ta zama don ka samu natsuwa da ita lokacin da kake zaune da ita, wannan fa alama ne na cewa akwai Allah. Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Shi yasa Allah ya ce inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkaruna. A cikin wannan aikin da Allah ke akwai fa abin lura, amma ga mutane masu tunani suna gane cewa eh akwai Allah. Sannan sai ce wa min ayatihi, daga cikin abin da ke nuna akwai Allah shine khalqus samawati wal ardi, akwai halittar sama dawa, sannan waqtilafu alsinatikum wa alwanikum, da kuma sabanin harshen ku da kuma mai launin fatar ku. Harshe ne nafsu shine wanda zaka ga bakin yana motsa, harshen na motsawa, amma sai kaga wani yana magana da yaren da baka jin me yake cewa kuma. Ko kuwa? Eh? Nafsu bakin iri ɗaya ne ko? Amma Allah subhanahu wata'ala sai ya sanya wata ala a ciki ta yadda yana iya karyawa ya zamanto kai kana magana da wannan bakin, amma shi bai jin me kake faɗa, kai ma bai jin. Sai an haɗa haikin haji da ka ga kala-kalan mutane. In matsala ta faru kai baka jin mutum me yake cewa, shi ma bai ji, sai dai a ta takura mai kawai. Ka gani? To samuwar jinsi na mutane fari da baki, alsin yarika, wanda ana maganan a Najeriya kaɗai akwai yarika sama da yare 300. Alama ce ta cewa a yadda akwai wanda yake aikin ya sa harshen ya zama haka. Shi yasa kaga Allah subhanahu wata'ala daga cikin abin da ya faɗa wa ɗan adam na ni'ima sai ya ce wa lisanan wa shafatai. Mun sanya wa ɗan adam ga harshe ga kuma labba guda nawa? Guda biyu. Kama wani bai gane cewa a yi fari da baƙi ba, a yi bahaushe da inyamur da duk waɗannan ƙabilan, abin da ke nuna cewa akwai Allah ne yasa wannan abin ya tabbata. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki sai ce inna fi zalika laayatin lil alamin. Sai ce wa min ayatihi, daga cikin abin da ke nuna akwai Allah shine manamukum bil laili, baccin da kuke da daddare. Wallahi ba za ka gane cewa bacci ni'ima ba ne sai Allah ya jarrabe ka da wani abu ka kwanta ka kasa bacci. Eh? Akwai waɗanda za ku sukan kai yanayin da fa bacci bai yiwa sai an sha ƙwaya ba. Tafiya muka yi da wani babban mutum, muna zuwa masauki ko minti 5 ban yi ba bacci ya kwashe. Ashe shi yana kallo na, sai da gari ya waye ce wallahi ya yi mamakin yadda aka ina kwanta ne bacci. Ya ce ai shi da na kwanta wallahi ya kai ƙarfe 2 bai banta. Ya ce kuma wallahi in leda ce ta motsa sai ya tashi.
Bacci yanzu dan Allah mutum nawa ne yake tunanin wannan a matsayin ni'ima, ya gama zirga-zirgar shi kawai da ya zo ya kwanta yana buƙatar bacci, baccin kawai ya zo masa. Ba baccin ba ne yake sa duk abin da ka fita kai na zirga-zirga da daddare da ka kwanta kana tashi Allah ya tafi yadda gajiya ka rasa yadda aka yi. Shi yasa Allah ya ce waje alna nawmakum subata, muka sanya baccin da kuke zama. To baccin fa da kake kwantawa kai fa, abun fa da yake nuna maka fa akwai Allah. Shi yasa ya ce wa min ayatihi manamukum bil layl, sannan wabtiga ukum min fadli. Gari ya waye, ko ka san cewa ka dinga ganin mutane akan titi, wannan yayi nan, wannan yayi nan, abin da ke nunawa fita wannan falalar Allah, abin da ke nuna maka shine akwai fa Allah. Shi yasa inda yafi ko ina taron jama'a da rana yafi ko ina talaucin mutane in dare. Kowa ya fito an nemi falalar Allah. Eh, an yi hayaniya, an yi jan ido, yamma ta yi shikenan kuma. Ko za a dawo manamukun kuma billari kafin gari ya dai a tashi wabti ga ukun min falli, kowa ya je ya nemi falalarwa, falalar Allah. Duka wannan fa Allah fa yana da iko a matsayinsa na Allah fa. Amma ku duba ku ga yadda yake kafa ma ɗan adam hujja cewa fa abu kaza fa dalili ne cewa fa akwai shi. Shi yasa yake cewa inna fi dhalika laayatin liqaumin yasma'un. Wa min ayatihi, daga cikin abin da ke nuna samuwar Allah, yurikumul barqa, ya nuna muku walqiya, a sa mala'ika ya koro giragizai. Wani lokaci tsawar da zaka ji an yi fa yawo ne wanda ke fita daga bakin mala'ika fa. Allah ya ce khawfan wa tama'a, saboda a tsoratar da ku abin da ke gurin Allah na rahama, sannan a zaburar da ku ku kwaɗayi abin da ke gurin Allah na rahama, wannan na azaba. Sannan wa yunazzilu minas sama'i ma'an, Allah ya saukan muku da ruwa daga sama, fayuhyi bihi al-ardha ba'da mautiha, ya raya ƙasa bayan ƙasar ta yi ta mutu. Sai ya ce inna fi zalika laayatin liqaumin yaqilun. A cikin wannan aikin da Allah subhanahu wata'ala yake yi akwai abin lura, amma ba ga kowa ba, ga mutane masu hankali. Sai ya ce sannan wa min ayatihi, daga cikin abin da ke nuna akwai Allah, an taquma as-sama'u wal ardu bi amri. Sama da ƙasa wallahi bata tsaye ba sai da umarnin Allah. Thumma idza da'akum da'awatan, sannan idan Allah ya kira ku kira, min al-ardi idza antum takhruju. Duk za a mutu, sannan kira ɗaya za a yi, a ce ma kowa a tashi a je gaban Allah a je, kuma wallahi baka isa ka ce ba za ka je ba, kuma yana nan wannan za a zuwa. Shi yasa Allah da ya gama sai ya ce kai walahu man fis samawati wal ardi kullun lahu qanitun. Duk abin da ke sama da ƙasa na Allah ne. In kai baka bauta mai ba, to inuwarka sai ta bauta mai. Kullun lahu qanitun. Shi yasa ya ce wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi. Allah shi ya kage halitta daga babu, sannan ya dawo da halittar in babu. Wannan yafi komai sauƙi a gurin Allah. Walahul masalul a'la fis samawati wal ardi wa huwa al-azizul hakim. Malam, in kana jin yadda Allah ke magana, ka san isasshe ne ke magana, buwaye gagara misali ne ke magana. To wannan shine dalili da yasa suke yaƙar tauhidin rububiyya, saboda wannan aikin duk da za a ce maka Allah na yi, wallahi ana iya ce maka wani shehi ma na yi. Yanzu kwanan nan ba kwa jin shi wancan yaron da ake ganin cewa yana taɓar gazo ta, sai aka gano ma akwai baban shi. Eh, ko ba gano baban shi ba? Ai an gano baban shi wanda ya ci uban shi baro ta yi wargazo ta. Wai yana ba da labari cewa wai wata rana wani shehi ne, shi ce kuma ba labari ake ba shi ba, shi ɗin nan da shekarun shi a gaban shi aka yi ba. Wai da aka yi mutuwa, da aka yi mutuwa, ko Shehu Gibrima ne yake cewa da aka yi mutuwa shi kenan, sai aka jira limamin gawa, aka jira, aka jira, bai zo ba. Sai kawai shehi sai ce to shi bari ya shiga gaba a yi ma gawa sallah. Da ya shiga gaba aka yi ma gawa sallah, sai ga liman ya zo. Da liman ya zo shi kenan, ya ga an gama sallah, sai liman ya ta zage-zage, ana ba liman haƙuri, liman ya ƙi haƙura. To wai shi ne shehin ya kalli wanda ya mutu, Sai ya ce dan sallar da muka yi ma wannan ne kake ta zage-zage? Sai ya ce magawa kai tashi ma an fasa mutuwa. Wala ya ce tashi ko amma fasa mutuwa. To shine da ya gama sai ya ce a me annabawan suka yi wanda ba za mu iya yi ba? Ku ji irin waɗannan kalmomi. Eh, ko kuma kaji ya ce wani shehi ya tada bala'i a lahira. Irin waɗannan kalaman. Lahira fa da Allah yake cewa yawma yajma'u Allahu rusula, ranar da Allah zai tattara manzanni, fa yaqulu ma za ujibtu, saboda yadda ranar take za su ce gaba ɗaya la ilma lana innaka anta allamul. Amma sai a ce maka ga wani shehi ya tada bala'i a lahira. Ko ka ji mutum a nan yana ce maka wallahi in an je lahira idan Allah ya saka suwana a aljanna sai mun yi ma Allah zanga-zanga. Billahi allazi la ilaha illa duk wa'annan kalaman akwai su, kuma da sunan malanta ake yin su. Allah fa nan fa da Allah ya tashi magana Annabi Isa cewa ya qulfa man yamliku min Allah shay'an in arada an yuhlikal masiha ibn Maryam wa ummuhu wa man fil ardi jami'a. Dalawa ya mallaki wani abu idan Allah ya yi nufin shi yasa mutane idan an je lahira Allah ya sa su aljanna, adalci ne, kamala ne, falala ne. Amma wallahi in ya sa su wuta, wallahi bai zalunci. Duk duniya Allah ya tattara ta ya zuba ta wuta, wallahi bai zalunci ba. Shi yasa ai kaga ya ce wallahu ya hukuma la mu'aqqiba li hukumi. Allah shi ke hukuncin da in ya ba wanda ya sai ya biyo baya ce ma Allah dan me kai kaza. To rashin sanin waye Allah da waye me girman Allah shi ke sa kaga mutum ya saki bakinsa ya faɗi maganar da ya ga dama akan Allah. To haka suke, eh, haka suke. To shine dalilin da yasa kuga suna yaƙar tauhidin rububiyya. Sannan in ban manta ba, sati mai zuwa zan zo da wani littafi, maganan da suke ta yi cewa wai Ibnu Taymiyya ne ya kasa tauhidi gida uku. Duk wanda kaga yana wannan maganan, ko dai bakin jahili ko bakin azzalimi. Amma kafin Ibnu Taymiyya ko wanda sun riga shi karkasa tauhidi, kuma har a gidan asha'irar su ma sun kakkasa tauhidi. Kuma zan zo da wannan littafin, kuma littafin aqida ne, kuma zan yi bayani. To kun ga muka ce akwai tauhidin rububiyya ku. Yanzu dan Allah kana musulmi an ce maka Allah shi ke samar da halitta daga babu, ya samar da buƙatar ta, ya ɗauki nauyin kulawa da ita, mai matsalan a ciki? Baka yadda Allah na yin wannan ba? Eh, to in ka yadda dai Allah na yin aikin, kai in ka ga dama wannan samai sunan da zaka sami ɗaya kenan ku. Sannan sai tauhidul uluhiyya, cewa ba wanda ya cancanta a bauta mai sama da ƙasa in ba Allah ba. Kana musulmi kana da ja da wannan? To wanda ka yarda cewa Allah kaɗai ya cancanta a bauta mai, kar a haɗa shi da wa, to sunan da kaga dama ka same. Sannan sai al-asma'u was sifatu. Allah dole a yarda yana da suna, sannan yana da wa, da sifa. To sannan a wajen sunansa da sifarsa laysa kamislihi wa shay'un. At-tawafuq fil asma'i, a samu tawafuq wajen sunaye bai lizimta cewa dole wajen ma'ana ya dace. Yanzu in kana da tinkiya ko akuya, lala tana da ido ko ba ta da ido? Tana da gani ko ba ta gani? Ya zama lazim irin ganinta da irin ta iri ɗaya ne da naka? Babu talazumi. Amma ido ido wa ido. To at-tawafuq da aka samu a babi na al-asma, suna ya zama ɗaya, bai lizimta cewa kuma da sunan Allah ɗin ba da kuma sifa nawa na Allah iri ɗaya ne da na mutane ne saka mislihi wa shay'un. Ba wani suna ko wata sifa da ta yi kama da tawa ta Allah subhanahu wa ta'ala. To kaga nan gurin sai suke faɗa cewa fa mal kaunu kulluhu indahum illa sifatullahi wa asma'uhu haqiqatan. Duniya gabaki ɗayanta ko halitta in ka ganta, to sunan Allah ce, sannan sifar Allah ce, sannan kuma haqiqatan. Wannan ya zo cikin littafin Aljami'u lijirar ulumil fa'ida min Bihar al-Qutb al-Maktum a mujalladi na 2 shafi na 578. Wa minha yaqulu Muhammad al-Mashri Qala, yake cewa Shehu Tijjani ya faɗa, ya ce baharul khalqiyya ko baharul khalqiyya baharul asma'i was sifati. Bahari na al khalqiyya shine bahari na al asma'i was sifati, teku kenan. Fama tara darratan fil kauni, ba za ka taɓa ganin wani atom ba ƙwaya a wannan duniyar, illa wa alai hasmun, face tattare da ta akwai suna, au sifatun, ko sifa, min sifatin lahi, daga cikin sifofin wa dan Allah. Haka magana take, saboda sunan Allah da sifar Allah wa daban. Amma da cewa aka yi fama tara zarratan fil kauni illa wa alaiha ayatun, ko ba ce akwai aya, shine alama, saboda fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidu. A cikin kowane irin abu yana ɗauke da alamar da ke nuna cewa Allah subhanahu wata'ala shi shi kaɗai ne, wahdahu la sharika lahu. Ko kuwa wa baharul uluhiyya, sannan bahari na uluhiyya, huwa zatul mutlaqa, shine zati mutlaqa. Yaltaqiyani, suna haɗuwa, bi shiddatil qurbil waqi'i, da tsananin wato kusanci wanda yake aukuwa, bainahuma, tsakaninsu. Wannan ya zo cikin littafin Adduraru lil Ulumil Fa'ida min Bihar al-Qutb al-Maktum, shi ma a juz'i na 2, shafi na 617, 18 da shafi na 619. To dukkan waɗannan maganganun da Malam Habibu yake faɗa, yake kawo reference a littattafansu, to abin da ya kamata ya su ce to ƙarya ne wannan maganar, babu, ko akwai amma ba a yi mai ba, ba gane ba, to sai a zo sai a yi bayani. Haka haka ake. To shine sai malam yake cewa alfasl sadis alkhalqu kasarabin biqi'atin. Maganar da Shehu Tijjani suka ci ya faɗa, ita halitta kaman ƙawalwalniya ne, ala haddi za'ami at-Tijjani. Wa'inda ba yan abin nan ba, ba kowa ya san ƙawalwalniya ba. Eh, ko Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗe ta a cikin ƙur'ani, kasarabin biqi'atin, ko baqi'atin ne ko ya hasabuhu zama'anu ma'an, wanda mai jin kishirwa zai ɗauka kamar ruwa ne, hatta idza ja'ahu, ko har sai idan ya zo gurin yana tsammanin ruwa ne, amma ba zai tarar da komai ba. Da ka sarab, in an yi sabon titi ko kuma titi, in rana ta tako, in kana tafiya za ka dinga hanguwa daga nesa can kamar ruwa ne. To in kana neman ruwa, in baka sani ba, to sai ka yi ta tafiya kana tsammanin ruwa ne, har sai ka je gurin kusa da shi, kuma ba za ka samu komai ba. To shine kasara. Wa min akadibihi, daga cikin ƙaryace-ƙaryacensa, in ji Malam Habibu, ba in ji asalin sunna ba. Fi zawatil wujudi, zauki. Kun san akwai abin da suke ce masa zauki, ɗanɗano a gurinsu. Ai na ce muku a nan garin akwai malamin da ya faɗa ice yau ɗin nan ma annabi zai yi karatu da daddare, sabon karatu. Yawa yau wace rana? Ni ma wallahi ban sani ba. Eh, in ka je ka ce mai to da ala alaga ta malam za mu zo da daddare za a nan, sai kuma ya ce to sai an bi wata hanya kuma, ko ya haɗa ka da wani wuridi ko kaza ko ka. Yanzu dan Allah malam, in ba dai dan bid'a ba, malam makakke ne. A waya fa na gani fa, ga 'yan Shi'a sun taro an tafi Karbala, wai ana buga ma al-Imam Hussein wai yana lahira. Malam, ana fi wannan da addini. Ya Hussein, ya waye, ya waye. Wallahi malam, mutum ya karɓa bisa ga yaƙini da shauƙi, waye ko ina aka samu network a lahira uku. Wallahi malam, wai yana waya da al-Imam Hussein yana lahira. To haka i faɗa shi wannan shehi, ya ce a wannan karatu ana shamun sa ne ta hanyar kashafi da zauƙi. Saboda haka yau ɗin nan ma annabi zai karatu a wani guri, in ka san gurin ka sani, in baka sani ba baka sani ba, amma dai ni ma ban sani ba. Ko inna azwaq al-arifin fi zawatil wujudi, lallai zauƙi na arifi a cikin zatin waɗanda suke samamme ne, annahum yarawna, suna ganin a ayanal wujudi, wato ainihin ababen da suke samammu ne, kasarabin biqi'atin, kaman qawwalniya ne. Al'aya fama fi zawatil wujudi kullihi, Duk abin da yake zati ne na saman mai baki ɗaya, ba wani abu illallahu ta'ala, face Allah ne. Tajalla fi suwariha, wanda ya bayyana a cikin surar wannan abin, wa asma'iha, da kuma sunayen wannan abin. Wa ma samma illa asma'uhu wa sifatuhu. To daga nan ne ai ba wani abu da ya rage face sunan Allah ne da sifar Allah. Fa zahirul wujudi suwarul mawjudati, da ka zahirin abin da yake samamme ne shine zahirin abin da yake waɗanda aka samar din. Wannan fa yana daga cikin aƙidun fa da ake faɗa a littattafan mutanen nan. Shi yasa duk wata hayaniya da za a je a yi kai yawa, amma duk da tattauna ta haɗa mu da wani akan wannan gabar, tunda na ga tana daga cikin gaɓoɓin da suke musawa maganan cewa kowa Allah ɗin nan ne, ba su suka karantar da ita ba, ba haka suke musu ba. Eh, ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. In dai za a yi wata maganan a yi yawwa. Wadda ka wa'annan aƙidun da kuke ganin su, farkon su jahilci, tsakiyar su shirka da Allah, ƙarshe zindiƙanci da ilhadi. Yanzu idan suna maganan istighfari ne da hailala da salatin annabi, dan Allah a cikin azkarus sabah da azkarul masa da ake, akwai hailala da istighfari da salatin annabi ko babu? Akwai. Idan wannan shine abin da ɗariƙa za ta koyar, duk wanda ya san cewa kai inda ma a ce yanzu ana buƙatar a dawo da al'ummar musulmi, a ce kowa ya zo in gari ya waye, bayan ka yi sallar asuba ana buƙatar sai ka yi azkarus saba da kuma azkarul mai masa. Wallahi malam, ba kowa ke iya haƙuri ba ya zauna ya azkarus saba, ya zauna ya azkarul mai. Wannan fa ya tabbata fa su annabi yake yi fa. Yanzu ranar nan da na karanto cewa ga zikirin da annabi yake in zai kwanta, daga ciki kullum fa sai annabi ya karanta suratul sajada da suratul mulk ba, bayan rakuwan azkar din da yake da qul huwallahu uku da nasu uku da falaki da nasu uku uku, sannan da ayatul kursi da raguwan azkar. Kullun diddaren duniya fa ya karanta suratul sajada, suratul mulk, sannan ya karanta. Ba su tsaya an karantar da mutane wannan zikirin da annabi ya zo da shi daga gurin Allah ba, sun dai sun yi kwashe-kwashe. Kuma dan rashin mutunci ma sai kaga wani ya ce wai na wani shehin da wani ya kirkira wai ya fi nawa, ya fi na annabi. Yanzu a zakarus saba kawai da masa, kowa ya sani in za ka yi makanka adalci, in dai lazimi kake so ka yi wannan fa babu saɓani daga bakin annabi yake. To ba kowa ke iya yi ba. Bayan a'udhu billahi minash shaitanir rajim ba akwai ayatul kursi ɗaya ba, sana akwai qul huwallahu uku da kuma falaki da nasu nawa, sana akwai asbahana wa asbahal mulku lillahi, sana akwai allahumma bika asbahana wa bika amsayna wa bika nahaya wa bika namutu wa ilayhi nushur. Sannan a cikin azkarus saba akwai fa istighfarin da ake ce masa sayyidul istighfari. Haka ne? Da ma'anar duk wani istighfari da za ka yi a duniya, to wannan istighfarin ya yi shi, ya fi shi, shine Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta har zuwa ƙarshe. Wannan istighfarin sananne ne. Lala ashe a cikin zikirin da annabi ya karantar da safe, ashe ma akwai istighfarin da ya fi kowane istighfari a ciki. To ba su tsaya an karantar da mutane wannan ba. Allahumma inni asbatu ushhiduka wa ushhidu hamalata arshika, akwai kafa nawa? Huɗu da safe. Sannan idan mutum ya gama akwai Allahumma ma asbaha bi min ni'matin aw bi ahadin min khalqika fa minka wahdaka har zuwa ƙarshe. Allahumma afini fi badani har zuwa ƙarshe, wannan so uku. Hasbi Allahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa rabbul arshil sau nawa? So bakwai. Sannan Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiya fi dunya wal akhirah. Wannan fa hatta zikirin da yake da alaka da rayuwarka duk akwai fa a ciki. Allahumma alimul ghaibi wash shahada fatiris samawati wal ardi. Sannan a ciki akwai bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un, so nawa? So uku. Sannan akwai raditu billahi rabban wa bil islam dinan wa bi muhammadin, shi ma so nawa? So uku. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghisu. Sannan da kuma Allahumma asbahana wa asbahal mulku lillahi har zuwa Subhanallahi wa bihamdihi akwai su 100 a ciki. Wanda a cikin wazifan da 'yan ɗariƙa suka kawo suka ce wai ɗariƙa za ta dala, akwai subhanallahi wa bihamdi? Sun ce istighfari ne da hailala da kuma me? Salatin annabi. Amma a nan akwai subhanallahi wa bihamdihi sau nawa? Sau 100. Sannan idan la ilaha illallah ne, akwai la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir sau 10 na farko ko? Sannan akwai kuma sau 100. Kenan a ciki akwai la ilaha illallah ko babu? Akwai. Sannan a cikin azkaru saba ɗin nan, bayan subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi so nawa? So uku. Sannan allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan. Sannan a ciki akwai astaghfirullah wa atubu ilayhi sau nawa? Dan girman Allah, idan dai ɗariƙa wannan take koyarwa, da wannan da annabi ya karantar da wancan, wanne ya fi faɗi ma? Amma sun tsaya a koya wa mutane wannan na annabin, ko nasu suka yi creating suka kawo suka raba mutane da wannan na annabin? In dai da ma'anan ɗariƙa wai istighfari ne da hailala da la ilaha illallah da waye da salatin annabi, to al'umma ba ta buƙatar shi, saboda a ciki bayan a'udhu bi kalimatin lahi tamati min sharri ma khalaqa sau nawa? Sau uku. Dala a cikin azkaru saba akwai salatin annabi ko babu? Akwai salati 10. Kaga duk abin da 'yan ɗariƙa za su faɗa, abin da annabi ya karantar na azkar ya ƙunshe shi da sama da shi. Amma sai suka kishiyanci nawa? Na annabi. Sai aka kyala na annabi, sannan kuma suke yaudaran mutane cewa wai ɗariƙa ba komai a cikinta daga istighfari sai halala sai wa. Sannan kuma ba kuma a tsarin irin na annabin ba fa. Yanzu wannan da annabi ya karantar da ran shi, da Allah da'ira yake kiran sahabbai a zauna ai, ko sahabbai kowa yin nashi yake? To yanzu sai ka kaddara kullun da safe idan ka yi sallar asuba ka ce za ka zauna kai wannan azka ɗin, ka san mafi ƙaranci shine ya ɗauke ka minti 30. Haka ne? Da yamma ma in za ka yi mafi ƙaranci ya ɗauke ka minti 30. Inda gaske suke yadda Allah ya ce mana laqad kana lakum fi rasulillahi, muna da kyakkyawan abun koyi cikin rayuwar annabi. To a dawo, tunda annabi ya yi zikirin safa da yamma a matsayin abin da ya lizimta, to kowane musulmi ya da lizimci na annabi, a kyala da shi. Billahi lazi gobe jibi sai kaga wani ya fito yana tawili, to ai in ka ce kaza to ai kaza. Bai dai yadda a ajiye na shehin ba a kama nawa nan inda rigimar take. Saboda ka inda ɗariƙa wannan ta zo ta koya mutane ta yi latta, al'ummar musulmi ba ta buƙatar nasu, na annabi take buƙata. Wannan fa shi ne laifin da aka yi ma wani fa. To yanzu wani ka ce mai ma a ajiye nashi na malamin shi a ɗauki na annabi, ka mai laifi, ka yi laifi. Don me za ka faɗi wannan? To ba mu buƙata, na annabi muke so. To da wannan farko jahilci sai a ruɗu mutane, sai a ce musu ai ba komai a cikin ɗariƙun nan daga istighfari sai hailala sai wa. Ƙarya ne. In an tafi tsakiya a sa da mutane zuwa ga shirka da Allah, ƙarshe ilhadi da zindiƙanci za a kai mutane zuwa gare shi. Ƙarshen nihayatul matsaf ɗin sai magana kuwa Allah ne, ita ce ƙarshe abinda za a kai kenan. Alfasal sabi, fasali na bakwai, mautu man yaz'umu anna kulla shay'in huwa Allah. Eh, ko kuwa wannan a duba ad-durrul jami' al-jami'u li durrul ulum al-fa'ida min bihar al-qutub al-maktum, mujalladi na biyu, shafi na 606. To sai me na ce al-fasl as-sabi ko na kuskure ne? Mautu man yaz'umu anna kulla shay'in huwa Allah min mashayikh al-qawmi, mutuwar wanda yake cewa komai Allah ne daga cikin shehunansu. Warada fil jami'i ma nassuhu, ya zo ga nassin magana. Qala ba'dur rijali, wasu daga cikin mazaje sun ce laqitu ba'dal muwallihina, na haɗu da sashen waɗanda suka ruɗe a cikin lamarin Allah. Fa qultu, sai na ce assalamu alaikum. Fa qala huwa, sai ce shine. Qultu, sai na ce masmuka? Qala, sai ya ce huwa, shine. A nan fa wani ya zo ya samu wani malami ya ce algata malam, dan Allah a zo unguwan mu ai wa'azi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ya ce yanzu yara suna nan a unguwarsu, ya san sama da 100 kowa ya zama Allah. Yanzu nan garinmu Rogo, Rogo nan local gama ai garin mahaifiyata ne ai. Ba tana daga cikin inda suke fama da bala'in yan hakikan nan ba. Ina injiniya musu babu ba, ya zo nan garin ya dan kwana biyu, ya baro wani yaro a can lafiya lau. Yana komawa kawai ya kalli musu babu ya ce masa, "Allah, yaushe ka dawo ne?" Kawai daga zuwa nan garin, kafin ya gama abin da zai koma, har yaron ya zama Allah. Saboda haka kai ma in ya ganka sai ya ce maka huwa shine shine. A nan garin an yi malamin da ya ce ya ga Allah kan zogale a nan garin, kuma ya ce duk ɗan ɗariƙa kada wanda ya kuskure ya sa ran shi da aljanna. Ya ce mai za su yi da aljanna? Ya ce sai ka ce wasu leburori, ai su sun fi ƙarfinta wallahi. Ka gani? Faƙultu, sai na ce, min aina aqbalta, daga ina ka zo? Ƙala, sai ya ce huwa shine, da ma'anan shi Allah ko. Fa kullama sa'altuhu an shay'in, duk lokacin da na tambaye shi, ƙala, sai ce huwa shine. Fa qultu, sai na ce, la'allaka turidu Allah, kana nufin Allah kenan? Fa saqata ila al-ard, sai ya faɗi zuwa ga ƙasa, wa tarraba, ya dinga ainihin wato raurawa, kal mazbuh, kaman wanda aka yanka wa mata sai ya mutu. Wannan ya zo cikin Aljami'u lidurar Ulumul Fa'ida min Bihar al-Kutub al-Maktum, a juz'i na 1, shafi na 410. To shine sai malam ya ce fa hadhihi al-aqidatu, wannan aqida, aqidatu wahdatul wujud, aqidar a ce kowa Allah ne, lam yaqul biha Fir'auna wa ma qablahu wa man qablahu min al-kuffari. Aqida ce da Fir'auna bai taba faɗatta ba. Shi dai da ya tashi ta kifan ya ce ana rabbukumul a'la. Sannan kuma kalmar rabbu da ya amfani da ita tana da ihtimali dama, bai ce ana Allahul a'la ba, saboda shi wannan lafzul jalala din har yanzu ba a taba samun kangararren da yake cewa ba da wannan lafzul jalala sai wa'annan mutanen, saboda shine sunan da Allah ya ce rabbus samawati wal ardi wama bainahuma fa'buduhu wastabir li ibadati hal ta'lamu lahu. Ka taba ganin wani aka ce maka Allah ne? To sai a cikin aqidar mutanen nan. Sai ya ce walam yaqul biha kufaru Quraish, kuma kafiran Quraisha ba su faɗi wannan ba. A ba kuna nan aka yi waƙar Baba Uban Allah in yasu ba? Wasu watakila ma fa ba su san an yi waƙar nan ba, ko an yi sun manta. Wai ana cewa wai Allah bai da uba, to bai da uba, to shi shege ne. Allah fa Baba Uban Allah in ya sa amsan waƙa kenan. Waya za a ce Allah bai da uba, to Allah bai da uba, to shi shege ne? To in ku har yana da uba, to uba ne shine in yasi. Wannan waƙoƙin duk muna da su, muna nan irin waɗannan abubuwan tsakanin sauti sun fi guda 1000 wallahi na taɓargaza. Eh, to shine sai malam yake cewa mallaki Allah, duk mutumin da ya haɗu da Allah, wa huwa ya ataqidu hadhihi al-aqidata al-khabisa, yana mai kudirce wannan aqidar mummuna al-kufriya ta kafirci, sai yalqa Allah, zai haɗu da Allah, huwa gadbanun alaihi, Allah yana mai fushi da shi. Ashabu hadhihi al-aqida, ma abuta wannan aqidan suna cewa law sajada as-sajidu, da a ce mai sajjada zai sajjada lil asnami, ga gumaka, inna ma sajada lillahi, ya sujjada ga Allah ne, anna Allah fil asnami, domin ai gunkin ma da kaga ana bauta shi ma Allah ne a ciki. Wannan haka izo cikin Jawahirul Ma'ani. Eh, shi yayi tajalli ya bayyana a cikin gunki naka. In ka gama saboda gunki suna bauta, to kakka ɗauka wannan Allah suke bauta. Allah ne yayi tajalli ya bayyana a jikin gunkin suke bauta ne. Haka suka faɗa. Shine an malam yake cewa law kana al'amru kama qalu, inda al'amarin ya zama kaman haka ne, lama naha Allahu an ibadati ghairihi, da Allah bai hana abota mu wani sa ba min al ma'budati. Qala ta'ala, Allah sai ya ce wa ma arsalna min qablika min rasulin, ba mu taba turo wani annabi gabanin kai ba, illa nuhi ilaihi, sati sai da muka yi ma annabin wahayi, annahu la ilaha illa ana fa'budun, ba wani abun bauta da gaskiya in ba ni ba, a bauta min ni kaɗai, kar a haɗa ni da wa, kar a haɗa ni da ainihin wato kuwa. Wannan yana daga cikin ababen da Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbata. To sati mai zuwa wannan aƙidar da muka faɗa To ba mamaki za mu zo da wasu saututtuka mu ɗan ba da misalai don fa mutane su gane fa ma kana hadisan yutara, ba fa ƙirƙiran ƙarya fa mutanen nan ake zuwa a musu ba. Ka ɗauka cewa maganan nan kawai a littafi take ko ba a gane karatun ba ne. A'a, bayan gashi a littafi na maganar aƙidan nan kuwa Allah ne, gashi kuma suna faɗatta aikace suna yi. To sai abin da yake ruɗan mutane sai a ce a ina ya za a yi mutum yana sallah a ce makafiri, ya za a ce mutum yana la ilaha illallah a ce mama a'a. Babi na kafirci ƙofa ce da ba a buɗe ta duka, sannan ba a rufe ta duka. Yawa, duk wanda bai cancanta ya zama kafiri ba ka ɗora maka kafirci to matsala ne. Wanda kuma ya cancanta ya zama kafiri kuma ka ce ba kafiri ba ne, shi ma matsala ne. Dole sai an tsaya matsayi nawa na tsaka-tsakiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Wa alaikum assalam.
Wannan yana bayuwa ga cewa kenan dalilin da yasa da yawa 'yan Tijjaniya ba su mai da hankali akan abin da ya shafi da'awa ta musuluntar da waɗanda suke bautar gumaka ba kenan.
Eh, shine ai, shine dalili. Yanzu ba kwanan nan na ji ana wata rigima ba, wani malamin su ya faɗa ko wane ne ma, ina so in bi maganar in ji ta dan neman cika san ɗaukan abin nan ba, amma wani na ga yana ba maganar kariya, yana maganar da Yahudu da Kirista da waye waye, duk wanda ya yi imani da Allah ya yi aiki mai kyau ba tare da ya musulunta ba kuma zai shiga aljanna. Ka tura min ko? To zan sake duba zan gani. So irin wannan in zan yi mai da martani zan yi raddi, so nake sai na ji muryan ne complete. In suna so su kafa hujja da innal ladhina amanu wal ladhina hadu was sabiina wan nasara wal majus wal ladhina ashraku ne, ba zai yi ba. Ban ga yadda za a yi ba ka ce wai mutum ya yi imani ya zama imanin karɓaɓɓe ingantacce ba tare da imani da Annabi Muhammad ba. Ban san wani irin imani ba ne, amma akwai wanda suke da wannan tunanin, imanin wanda bai yi imani da annabi ba kuma imanin yana iya zama ingantaccen imanin da zai shiga aljanna a kuma wannan zamani. A an ba haka ba to me amfanin musuluncin ma? Eh, ai ba shi da amfani ai. Allah subhanahu wata'ala ya samu dace. Magana ta ƙarshe da zan yi, halin da ake ciki yanzu a ƙasa. Halin da ake ciki yanzu a ƙasa, kowa ya riga ya sani cewa an riga an kai wata marhalar da abin da Bahaushe yake cewa tura ta kai bango ko tura ta kusan kaiwa bango. Ɗazu-ɗazun nan na ga ɗaya daga cikin malamai a nan ƙasan, Profesa Salisu Shehu, yana wata magana mai muhimmanci cewa shekara 40 da ta wuce a yanzu duk wanda ka gan shi yana riƙe da mukami a ƙasar nan, inda ya kai shekara 40, to za ka samu cewa baban shi bai kashe mai kuɗi ya karatu ba. A makarantar gwamnati ya yi, abincin gwamnati ake bashi, da motar gwamnati ya hau, da allowance da komai. Ya ce a wancan lokacin za ka samu ɗan talaka yana da alaƙa da 'ya'yan manya, sau da ka abu yana faruwa za su zo mai, shi ma zai yi mai, shi ma zai zo musu. Amma yanzu wannan abin da kuke ganin a kwanan nan tura tana kaiwa bango, zalunci ne da aka kafa shi tsawon lokaci, sai ya zamanto kullum aka waye gari yanzu wanda babu shi yana ƙara shiga cikin wahala, shi kuma mai shi yana ƙara zama kullum yana da shi. Saboda haka na sha faɗa nake cewa sun riga sun kasa Najeriya gida uku, abin da 'yan boko suke ce masa triangle. Sama ta yi faɗi, ƙasa ta yi mai, ƙasa ta yi tsukuku. Saboda haka yanzu sun kasa Najeriya gida uku: masu kuɗi, masu mulki, sannan ya ibadiyar ladina amanu. A in kana so ka gane haka, a wancan shekarun da ya magana a baya, da masu kuɗi manya da masu kuɗi da waɗanda suke suna da alaƙa da gwamnati da asibiti da makaranta tana haɗa su da ragowar mutane. Amma yanzu da asibiti da makaranta ba ta haɗa su da ragowar wa? Ba ta haɗa su da ragowar mutane. Wadda kana ɗan talaka sai ka ga wani Ɗan wani gwamna ne ko ɗan wani minista ne, tare kuka yi karatu da shi a makaranta, saboda lokacin makarantar ku ɗaya da shi. So yana iya zuwa gidanku saboda makaranta ta haɗa ku, kai ma kana iya zuwa wa. Amma yanzu fa, eh? To wannan zaluncin da aka gina a ƙasar nan fa shine abin faye ta tafiya har ya kawo inda kuka ga ya kawo yanzu. Cura take so ta kai bango. Da aka tashi sai aka kashe makarantun gwamnati, sai aka yi private school. Saboda haka sai ya zamanto yanzu ba ta inda ɗan talaka da ɗan mai kuɗi ko ɗan mai mulki za su haɗu. Sannan kuma kullum tazaran ƙara yawa take yi. Shi aikin hajjin nan da na je bana, muna tare da ɗaya daga cikin 'yan uwa mazauna Madina, ana ce masa Abul Mutas. Ya ce min akwai ranar da ɗaya daga cikin gwamnonin Madina yana yawo a wata mota, ya ce saboda yana ganin shi idan wata munasaba ta kama yana gabatar da wani saƙo ko kaza, ya ce kawai sai gan shi a wata mota yana yawo da daddare a Madina, bai taɓa tsammanin. Ya ce amma saboda ya san shi sai ya kura min ido yana kallon shi. Sai gwamnan ya ce mai, kana tunanin wane ne ko? Sai ya ce, sai ce ni ne wanda kake tunanin shi ne. Ya ce kuma wallahi lokacin da ya gan shi, shi kaɗai ne a mota ba kuwa, yana yawo da daddare a Madina, gwamna. Kuma gwamnan ma irin na Madina, Madinan ma ta Annabi Muhammad. Ruwan da manyan suke sha shine jama'ar gari suke sha. Sun gyara asibitocin da in gwamnan bai da lafiya, asibitin da za a kai shi shine asibitin da za a kaiwa. Amma nan fa, to wannan zaluncin da aka gina tsawon lokaci a ƙasar nan, kullum aka waye gari wanda babu ƙara babu yake, kuma mai shi yana ƙarawa babu balance. Mun faɗa, mun ce masu kuɗi sai masu mulki, sai kuma ya ibadiyar ladina amu. Saboda ka a tsarin waɗannan ɓangarorin guda biyu, idan 'ya'yansu suka gama karatu ba sa jiran aiki, shi kuma waɗanda ba su ba in ya gama karatu sai ya jirawa, sai ya jira aiki. Kowa ya san cewa ƙasar nan ta wayi gari yanzu ta zama ko aiki ka je, wa ka sani, wa kake da alaƙa da shi ne, ba waye karatu waye ya iya ba. Tsakaninmu da Allah, haka aka waye gari ko ba haka aka waye gari ba? To based on wannan ne da aka kasa Najeriya gida uku: masu kuɗi, masu mulki, ya ibadiyar ladina amanu. To sai aka zo aka shuka mana iri guda 10, wanda wannan irin ya yaɗan da shi ne ya kawo mahalin da muke ciki. Na farko, babu abinci. Kowa ya san halin da muke ciki yanzu. Ba ranar da mutane adadin da ba zai kirgu ba za su zo gidana, kuma wanda suka fi zuwa mata ne. Cikin mutum 10 in sun zo, in ka tambaye su mai matsala, sai ce maka abinci, abinci. Kuma na ce a cikin shekara 10 fa, lokacin mai malfa, kuɗin buhun shinkafa ɗaya a yanzu fa shine kuɗin buhun shinkafa guda 11, har da canjin 2,500. Jama'a, ta ma ƙara ku? Don Allah ka yi wa mutanen Najeriya adalci. Abinda mutane su kuma yake shigo masa na hanyar da za su yanin ku 11. Ko kun san cewa har yanzu akwai local akwai guraren da har yanzu akwai ma'aikatan gwamnatin da 18,000 ake ba su albashi? Eh, minimum ɗin albashi fa da ake buƙatar a biya 30,000 a wata, har da aka zo yanzu akwai gwamnatocin da sun kasa biyan 30,000 ɗin. Yanzu da ake magana, gwamnatin tarayya take cewa za ta biya minimum ɗin albashi 60,000 da wani abu. Har yanzu albashin nan in an yadda ma a haka ba, ma'aikaci in zai yi aikin gwamnati haka, wannan albashin fa ba zai siya mai buhun shinkafa ɗaya ba a wata. Dan Allah ka faɗa min tiya za a ci gaba da rayuwa a haka? Ga aurarrakin mutane ne kullum in an waye gari mutuwa yake. Namiji ya yi zuciya inda bai kamata ya zuciya ba, ita ma mace ce zuciya inda bai kamata ta yi mai ba. Ita ma ba laifinta ba ne, shi ma ba laifin shi ba ne, yanayi ne ya kawo haka. Babu abinci shine na farko ko? Babu magani na nawa? Sannan babu suturar sawa.
Uku. Sannan na huɗu, babu ilimi. Kowa ya san yadda harkar ilimi yanzu ta zama yanzu. Maganan makarantunmu na firamare da nawa na sakandare, duk wanda ka ga ɗan shi yana zuwa makarantar gwamnati ta firamare ko ta sakandare, na rantse da Allah dan ba yadda zai yi. Ku faɗa min wani ɗan siyasa ɗaya ko wani babban mutum da ka sani yanzu ɗan shi yana firamarin gwamnati ko sakandarin gwamnati. In sun yadda ilimin yana da nagarta, a dawo da 'ya'yan wurin. Babu me yasa muka ce rigingimin da suka je suka ɗauko na sarauta yanzu ba shi ba ne matsalar mutane. Babu ilimi ingantacce, babu wajen zama mai kyau, shine na shida ko. Sannan babu ruwan sha. Ɗazun nan muke magana muke cewa yanzu jihohinmu a arewa, a da da kowa ya san kowace unguwa ana kawo ruwan famfo ko, to yanzu maganar ruwan famfo a garuruwanmu ya zama kabaru kana, ba ta shi ake ba. Wasu guraren sai fa dai su jira fa sai in Allah ya kawo na sama su ɗiba. Wani ruwan da zai sha yanzu a unguwar da yake, saboda talaucin ruwa da ake yi, ruwan da yake siya a kura kullum dan yi abinci ya shaye waye, na rantse da Allah ya fi ƙarfin albashin da yake samu. Haka ne ko ba haka ba ne? Babu wannan. Sannan babu uwa uba hanya mai kyau. Sannan babu man fetur. Yanzu litan man fetur nawa ne? 800. Hadda nawa? Hadda 50. Don girman Allah, mutumin da ke rayuwa a Najeriya, ko a mafarki a cikin shekarun nan aka ce maka za a waye gari za ka sai litan man fetur naira 800, za ka yadda? Ba man fetur. Eh, a waye gari kuɗin litan man galan ɗaya koma kuɗin da nawa ne galan ɗin? In na ce da ma'anan fa ba wai shekaru ba, a shekara ɗaya da ta wuce nawa ne galan ɗin? In dai za a bi ƙa'idar gidan mai kafin a shiga yanayin da aka shiga, nawa ne? Eh, to yanzu sai aka koma kuɗin galan ɗaya, eh, shine lita ɗaya. Sannan kuma in aka zo uwa uba matsalar tsaro, sai da hali te sai da hali dan dama yana daga cikin matsalolinmu. To mu dama duk wanda ya sani mun daɗe mana kira, ba tun yanzu ba, mun ce gwamnati abu biyu za ta yi. Abu nawa za ta yi? Biyu. Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce Ƙuraishawa su bauta mai, ya faɗi dalili guda biyu da ya ce li'ila fi ƙuraishin ila fihim, sai ya ce falya abudu rabba hadal baiti, sabota ma ubangijin wannan ɗakin, allazi at'amahum, wanda ya ciyar da su daga yunwa, sannan wa amanahum. Na rantsi da Allah, duk abin da gwamnati za ta yi wajibi ne a kanta sai ta yi hanyar da mutane za su rayu ya zama tana da sauƙi. Wannan a faɗa ma mutane gaskiya, ita ma gwamnati a faɗa miki gaskiya. Duk wani mai analysis da duk wani wanda ya san harkar kaza da duk wanda ya san kaza, duk wata magana da za a faɗa, in dai ba wannan magana za a faɗa ba, ƙarya ce, maganar banza ce. Wajibi ne ga gwamnati ta sani, tunda Allah ya ce allazi at'amahum min ju'in, to hanyar da mutane za su ci abinci su rayu, dole gwamnati ya zamanto ta samar da hanya ya zama tana da sauƙi, ba ta da wahala. Yanzu ba muna maganar Saudiya ba? Ai ranar nan na buga misali nake cewa in ka haɗa da yadda ake siyan abu a nan, za ka ga akwai sauƙi a nan bin nisba zuwa ga can, amma bambancin shine can hanyar samun abun yana da sauƙi. So in hanyar samun abu yana da sauƙi, ko abu yana da tsada, tsadar beme, amma ya zama abu yana da tsada kuma hanyarsa tana da mugun wahala. To wannan ita ce matsala ta farko. Duk kuma yadda za a yi, duk wanda ya faɗa maka wata magana a ce maka hanyar da mutane, in ba Allah ba dama waye zai iya ciyar da mutane? Abin da fa mutane suke buƙata fa asalan ma farko ba wai tana buƙatar a dinga ɗaukar kuɗi ana, a'a, gwamnati take buƙatar ko ya za a yi mutane a yi hanyar da kowa hanyar da zai je ya nemi abin da zai ci ya zama hanyar tana da sauƙi. Shine kaɗai fa abin da 'yan ƙasa ke buƙata fa.
Dan ba na tsammanin mutane asalan farko suna jiran ne wai kowa a ɗibo arziki a bashi ne. Wala wannan ba shi ba ne tunanin mutane. Hanyar da mutane za su je su nemi abincin ya zama tana da sauƙi ita ce take dawa. To dole ne gwamnati duk yadda za ta yi ta tunanin hanyar da mutane za su je su nemi abinci ya zama tana da sauƙi, kar ta ci gaba da yin wahala. Sana abu na biyu shine da Allah ya ce allazi at'amahum min ju'in sannan wa amanahum min, ya amintar da su daga wa tsoro. To dole ne, wajibi ne ga gwamnati duk hanyar da za ta samar wa da mutane aminci ta fuskar tsaro a gidajensu, aminci ta fuskar tsaro akan mai hanyoyinsu, wala wajibi ne sai ta yi. In aka yi haka to shine ƙasa za ta zauna lafiya. Abinda ba su gane ba, kun ga lokacin da za ka kashe rayuwar ɗan wani don ka gina rayuwar ɗanka, ba ka san cewa ɗan naka ma ka kashe rayuwarsa ba. Yanzu ɗaya daga cikin waɗanda suka riƙe shugabannin sojoji a Najeriya, wane ne wannan ake ce masa Alex Badeh ko? Ai yanzu bayan ya riƙe wannan muƙamin ya gama, akwai lokacin da wasu suka haɗu da shi a hanya, sanda suka kashe shi ba su ma san wa suka kashe ba, kuɗi suke nema. Sai bayan sun kashe shi sannan suka gane daga ba ai ga wanda suka kashe. To wannan fa shine abin da ake gudu. Ku zo ku tara kuɗi, ba ku da lokacin da za ku kashewa. An waye gari kullum masu shi ƙara samu suke, marasa shi ƙarawa ƙara talauci suke yi. To muna kira zuwa ga gwamnati, wannan abu ban ga yadda za a yi ba mutane su ci gaba da rayuwa a haka. Wajibi ne ga ita gwamnati, ta fi kowa sanin hanyoyin da za ta bi don samarwa da mutane wa hanyar da mutane za su nemi abinci su rayu ya zama tana da sauƙi, sannan mutane su samu aminci. Allah ka ji kan Umaru Musa, shi kaɗai ne fa shugaban da izo ya hau kan shugabancin Najeriya ya rage wa 'yan Najeriya kuɗin mai. Amma duk wanda ya taho me yake? To mu muna kira zuwa ga gwamnati, al'amara mu da muke cikin mutane, musamman ni wanda ya san ya san cewa a cikin society talakawa nake rayuwa a Tudun Wada gaba da baya. Mun san cewa al'umma tana cikin wani yanayi, kuma wajibi ne duk wani security ko wani mai wani bayanai na sirri da zai faɗa ma gwamnati bayanin da ba wannan ba, ƙarya ya faɗa mata, bai faɗa mata gaskiya ba. Abin da za a yi kawai shine hanyar fa da mutane za su nemi abincin da za a rayu, to dole fa gwamnati ta bi wa'annan hanyoyin ya zama hanyar tana da sauƙi. Amma wallahi ba za yiwu ba mutane suna kallo tazaran ya zama tana da mugun yawa a Najeriya tsakanin mai shi. A yanzu na ba da misali na ce yanzu gashi wani yana ba da labari gwamna ne ya gani a Madina, amma gashi yana yawo shi shi kaɗai da daddare a mota ko security babu. Sun kasa gane cewa a dawo a yi adalci sai kowa ya zauna lafiya. Amma wallahi rashin adalci shi zai sa a ci gaba da ɓoye-ɓoye. Yanzu kwanan nan cikin 'yan wasu matasa da na ga an kama sun je Abuja wani gida za su yi sata. Janar ne na soja fa suka shiga gidansa. Lokacin da ya yi arrestin ɗin wani da bindiga, bai sani ba ashe wani ya zagayo ta bayan shi ya buga mai wuƙa ya kashe shi. Gashi ya kai mustawa ta janar a gidan soja, ya yi ritaya, amma saboda irin wannan matsalolin a ƙasa na rashin aminci, yanzu gashi wasu sun biyo shi a gida sun kashe. Wani aminci kake da shi cewa ba za ka tara wani abu amma za ka iya zaunawa ka ci abin lafiya? Ba gare ya zama kana da abin da yake ɗan kaɗan ba ne, ƙasa na zaune lafiya, ka yi harkokinka na rayuwa, da ya zama kana da abu ka tara ka jibgi da yawa amma hankalinka ba a kwance yake ba. To wannan fa shine abin da fa ake a ƙasar nan fa. Saboda haka muna kira ga shugabanni su ji tsoron Allah, a yi adalci. Wallahi duk wani malami da zai wata magana ba wannan ba, zalunci da rashin gaskiya shi ya kai ƙasar nan halin da take ciki. Kuma dole sai shugabanni sun ji tsoron Allah, an yi wa mutane adalci, sannan ƙasa za ta wa, sannan ƙasa za ta zauna lafiya. Da haka mu muna kira ga, ni ba ni da wata maslaha a Najeriya da ta wuce ƙwaya ɗaya fa, shine a zauna lafiya mu ci gaba da karantar da sunna. Su da suke kan mukaman Abinda Bahaushe yake cewa, duk yadda lafiya ta yi ma wani daɗi, to barin mai ita ne. Ka dai san ni ba gwamna ba ne, ni ba minista ba ne, ni ba wani mukami nake da shi ba a ƙasar nan, amma kullum muna kira ƙasa ta zaunawa. To ku da kuke da mukamai, duk yadda ƙasar take da daɗi, to ta fi muku daɗi sama da mu. To a dawo baya a yi adalci, a gina asasi na adalci a ƙasar nan, ƙasar nan wallahi za ta zauna lafiya. Amma wallahi muddin aka ci gaba da tafiya akan asasi na zalunci, billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda ya ce maka wai da zalunci da zaman lafiya su tafi, to yana da mugun wahala. Shi yasa malamai suka yadda cewa daula ko da ba akan asasi na imani take tafiya ba, in akan adalci take tafiya, Allah zai batta ta zauna lafiya. Sannan wallahi daula ko akan asasi na addini aka gina ta, in aka cire adalci, wallahi ba za ta zauna lafiya ba. Saboda haka tunda gwamnati ta ce za ta bi matakai, mu wancan da ya zo ya rufe mana boda shekara nawa haka fa kawai ana zaune lafiya, mutane na harkokinsu, ya zo kawai ya rufe mutane boda wai sai an noma, a daidai lokacin da kuma ya san ana fama da matsalar tsaro fa. To har ya tafi shekara 8 ba a noma komai ba. Kuma daga ran da ya zo rufe bodan nan, daga ranan yana daga cikin asbab ɗin al'umma ta shiga matsala. To sun ce za su ba da dama, za a rufe, za a buɗewa, za a shigo da wa. To lokaci ya yi lallai su ba da dama a buɗe boda, a shigo da abinci, a samu al'amura su yi sauƙi, kuma gwamnati ta ci gaba da bin hanyoyin da 'yan ƙasa. Maganan wani ya ce maka population ya ƙaru, maganar banza ce. Da population ya ƙaru, Allah bai ƙaru arzikin ba? Eh, wadaka mu muna faɗa musu daga wannan majalisin ababe biyu: a yi wa mutane a kansu, a yi ƙoƙari hanyar da mutane za su rayu zama tana da sauƙi, ba ta da wahala, a samar wa da mutane tsaro. Amma wallahi ba yadda za a yi a ce a cikin shi yanzu da yawa nan kafin lokacin nan da a gidajen man nan za ka samu yadda ake siyar da fetur yana da famfo, akwai kalanzir, yana daga cikin mafi ƙarancin abin da talaka yake amfani da shi. Amma yanzu da Allah kalanzir bai fi ƙarfin talaka ba? Eh, akwai ya fi ƙarfin talaka ne. Ba talakan da yana zai iya zuwa ya je ya siyo kalanzir ya yi ya girki da shi. Eh, har gara ma ka sai gas, ya fi maka sauƙi da ka ce za ka amfani da kalanzir. To kuma dama kalanzir in ba girki za a yi da shi ba, me za a yi da shi? Sha ake yi, ba mota ake zuba ma ba, ba wani abu ake yi da shi ba. Amma dan mugunta wani ya zo ya ƙara mai kuɗi ya tafi ban mutane. Allah ya sa mu dace. Saboda haka mu dai wa nasahatu lakum walakin la tuhibbuna nasihina. Yawa mu mun faɗa kuma Allah ya zama shaida. Amma wannan tazarar da take tafiya a Najeriya kullum tsakanin mai shi da mara shi, mara shi yana ƙara shiga cikin wahala kullum, mai shi kuma yana ƙarawa. Wallahi in ba a gyara wannan abun ba akwai matsala. Mu muna roƙon Allah ya ba su ikon gyara, mu shine kaɗai abin da za mu faɗa. Allah kuma ya ba gwamnati ikon bin hanyoyin da ya dace don ta abin da ya dace ga 'yan ƙasa. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.